Akwai wani matashi mai suna Nathaniel Samuel, wadda a jiyan nan yayin da a mabiya addinin Krista suna cikin yin ibada a wata coci da ake kiranta da Living Faith Church a nan a Sabon Tasha kenan na Kaduna. Aka lura da cewa ya shigo da wata jaka, kaman shi ma ya zo yin ibada, kuma sai ya ajiye jakar kan kujera, sannan ya sulale ya shiga bayi. Ya kai kaman fiye da awa guda yana cikin bayin wannan, wadda shine jawo hankalin su mutane da ke cikin cocin, kuma suka lura da cewa ga jakar tana zaune ita kaɗan ta kan kujera, ba wadda yake kusa da ita. To suka nemi sanar da su jami'an 'yan sanda da aka tura su yin aiki. Nan take su 'yan sandan suka tilasta mashi fitowa, sa'annan suka zo suka sa ya buɗe cikin jakan don su bincika. Yana buɗewa sai ga wasu kayayyaki da ake kyautata zaton kaman a tarwatsa wasu abubuwa.
Ababen fashewar wato ba a jikin shi suke ɗaure ba kenan?
Ba a jikinsu suke ɗaure ba, suna cikin jakansa ne.
Ka ce matashi ne, shin shekarar shi nawa kuma a cikin hayyacin shi yake?
Ba mu samu sanin adadin shekarunsa ba, yana cikin hayyacinsa, kuma an tambaye shi karan farko ya ce da shi ɗan shekara 30 ne, daga bisani kuma ya ce da biyu dai. To a dai wannan rukunin shekarun suke, kamar tsakanin shekara 30.
An fara bincike akan ko su wane ne suka turo shi ya kai wannan hari?
A halin yanzu bincike na yana ci gaba, kuma za mu yi muku bayanin ƙarin duk wani abin da aka samu sakamakon wannan binciken da ake yi a halin yanzu.
Wani hali ake ciki a nan Sabon Tasha ɗin ganin cewar an kama mutum irin wannan?
Eh to, abu ne wanda yake duk lokacin da aka samu irin wannan kinsan dole mutane za su shiga cikin ɗarɗar. Amma dai babu wani yanayi na tashin hankali. Hasali ma bayan an yi haka din su masu ibada sun ci gaba da gudanar da ibadansu. Harkoki na gudana ba wani abu.